Mu kaga gina ji suna ce mana karuwai, waye waye, ana mana kallon irin kaman babu su ba za su iya auren mu ba. To mu muna so ne mu ƙara nuna ma duniya fa cewa fa su fa za fa su iya auren mu a gwamnatin mai girma gwamna. Yau ni ce da motoci guda biyu circir, kuma ni ce da iPhone 17. Yanzu zaka duba ka ga na ƙara kiba ciya skin ɗina ɗin ya biya kwanta ba abin da yake damu na nan da kake gani na, wallahi kwanciyar hankali ya zauna a tattare da baki da. Akwai wata magana da mai girma gwamna ya taɓa yi lokacin a campaign, ni ko kamar a takai ne wannan magana. To a lokacin muka sa ran mu, to mu ma fa za fa mu zaɓa, saboda a lokacin mai girma gwamna ya yi magana ne akan cewa za a yi auren gata idan aka ci gwamnati. A lokacin da ake campaign ya ce za a yi auren gata, za a yi komai da komai. Sai muka ce mu kuma to tunda za a yi auren wannan gata, kuma mu dama mu muka yi wahala, mu muka yi wahala lokacin wa'insu tun kafin su zama ciyama, wasu kafin su zama kwamishinoni ne, ko duk lokacin duk ba a zazzama ba. Muka ce to mu mun zaɓi wani abin kaman wasa, sai ka ji an ce a cikin namu, sai ka ji ni yaya leader, ni na zaɓi wannan, wannan ta ce ni na zaɓi wannan, wannan ta ce ni na zaɓi wannan. To a lokacin duk muka sa ran mu haka, saboda mun san gwamna fa mai tausayi ne fa, kawai mai wuyanta maganan namu ya je gurin shi, saboda mun san zai yi, ba fa na dole ba ne ba. Da a cikin su ba wanda za a ce za a aura musu kaman mu su ce a'a. Wallahi mun hato gaskiya yan gwagwarmaya fa su ya haƙuri. Mu muna la'akari ne da mu fa Allah ya ba su kujeran su jagororin, mu ma da kuma ƙarfin mu da komai ɗinmu da muka zo muka sadaukar da shi, muka zo muka yi campaign a lokacin. Mu abin da muke kallo kenan, ba wai fa kwaɗayi ne zai sa fa mu yi auren jagorori ba. Akwai abin da muke kallo har yanzu, akwai abin da muke kallo a tattare da su. Kaga fa dalilin fa, kaga mu yanzu a cikin mu, kaga gina ji suna ce mana karuwai, waye waye, ana mana kallon irin kaman babu su ba za su iya auren mu ba. To mu muna so ne mu ƙara nuna ma duniya fa cewa fa su fa za su iya auren mu a gwamnatin mai girma gwamna. Mutanen nan za su iya auren mu, ba wai ba su iya auren mu, saboda a lokacin zaka ga fa lokacin da muke campaign fa, wayan sun fa zaka ga fa duk sun rabu da samarin su a cikin mu. Akwai wanda suka rabu da samarin su, akwai wanda aka sa musu rana sanadiyan irin ka fito kana campaign kana waye waye, saboda kaga nan shi Kano garin musulunci ne, ba wai irin a ce mata kamar irin shekarun mu haka su fito suna campaign ko wani abu, zaka ga wani suna mata kallon yar iska ce ko waye. To mu kuma a wannan lokacin muka ga hanyar da ya kamata mu ɗauko mu dora abin a sama, cewa su fa wa'annan da ake mana kallon muna musu wahala, suna ana mana kallon yan iska ne, muna bin su muna waye waye, za fa su iya auren mu. Ko da sanin daidai sai Allah, tsakanin da su sai dai hisabi, tunda kowa ya san kanshi. Shi yasa muke so yauwa, tunda samarin mu duk sun tafi a dalilin su, su sai su rungudo a zo a samu ai wannan sabga kawai a rufa wa juna asiri. To gaskiya kamar a ce yan majalisa, tunda duk gashi nan muna da su na Abuja, mun fi son su. Eh, mun fi son su gaskiya, mun fi son su. To da yake kaga yanzu ba yawa ne da su ba, tunda mu ƙungiyar mu waɗanda suke so za a aura musu muna da yawa, za mu kai kusan 200 da wani abu. To kaga su yan majalisun mu in za a zauna a ƙirga ba su kai kaman su 50 haka ba. To shi yasa sai muka ƙara janyo sauran yan majalisun Kano na jiha kenan, muka dan tsatsakuro, domin su ma ai ba duka ba ne gabaki ɗaya, ba wai duka ba ne. To kuma sai muka ƙara ɗauko ciyamomi a ciki, su ma ciyamomin gaskiya ba duka ba ne ba muka sassaba, su ma zaɓa zaɓa ne waɗanda suka ɗan ɗan abubuwa da haka, amma ba duka ba gaskiya gabaki ɗayan su ba duka ba, eh.
Tunda kun ce kuna da yawa, wataƙila kun haura 200, a cikin SSR da SR kamar guda nawa za ku zaɓa?
Gaskiya sai dai ku yi haƙuri, ku bari dai mu ga yadda Allah zai yi nan gaba. Eh, gaskiya ku yi haƙuri, babu ku a ciki, saboda da mun ce akwai MDs MDs a ciki. To su ma din dai ba duka ba dai, akwai dai mutane huɗu dai da muka sa a ciki su ma dai. Eh, yawa, eh, akwai mutane huɗu da muka sa a ciki. Ku bari dai ku dan yi haƙuri mu dan ga yadda abin zai kasance. A to ai ka ko ni ma ban zaɓa ba fa, ko ni ma ban zaɓa ba, sai sun gama zaɓa. A duk sun zaɓa. Ai ni babba ce a cikin su, ni kaman a ce uwa ce. Duk sai sun gama zaɓa. Idan suka gama zaɓa, ni sai su zo su tattaru, su ma sai su zaɓan mu. Ni na riga na saboda ka san me, kar in zo ni in zaɓa a ce kuma akwai wata wata a ciki wanda ta zaɓa nawa. Kaga ni ba zan, ni ina ganin kaman ba adalci a ciki in nace zan yi haka. To saboda haka sai sun gama zaɓa, sai su tattaru, sai su zo su ma su zaɓan mu.
SSA fa?
Kuma ban da suna ce maka kai ma dai ciyaman babu
To kansiloli fa?
A'a, su ma ban da su, ban da su gaskiya. Sai haƙuri su dan jira tukunna dai za a duba masa a wata ƙungiya, amma a ƙungiyar mu gaskiya ban da su. Su ma kwamishinonin akwai su, amma dai ina tunanin kamar su biyu ne su ma aka dan zabo. Eh, akwai guda biyu wanda aka zaba duk a ciki, su ma sauran su ya haƙuri.